Wanda su hadisan in an ce wannan bai kai mukamin inganci ba, wancan ma bai kai ba, to in an haɗa su ko ku a'a duk ingantattu ne, sahihai ne, amma ba za a ce mutawatiri ba. Dama shi hanyar da labari fa yake zuwa gurin mutane, wani duk ana zancen cewa hadisin nan sahihi ne, a hasani ne, to magana ce da ake ta ta'allaka da zuwan labari gurin mutane, zuwan labari wajen mutane. Yanzu ai an yi wani mutum da ake kiransa Mai Tatsi ne ko? A ina aka yi shi? Eh? A Kano ko? A wace unguwa aka yi shi? ‘Yan Awaki ko? To yanzu da Allah duk wanda ya ce a ‘Yan Awakin nan aka yi, ya taba ganin Mai Tatsi ne da idansa a zahirin rayuwar nan ta duniya, ba a hoto ba? A ‘Yan Awakin ka taba zuwa ka yi sallama da shi, ka ce ana sallama da shi ya fito? Eh? Ya aka yi ka samu wannan labarin? Ya aka yi ka ce a ‘Yan Awaki ya fito? Ba labari ka samu ba? Labari ne. Labari ne ko? Yawwa. To yanzu takamaimai ka san agun wanda ka ji labarin nan? Eh? To shi wannan labarin wato wani labari ne da kunzumin jama'a suka haɗu suka ruwaito shi a lokacin da aka yi wannan yaƙi. Su ma suka gadar da wannan labarin ga wasu jama'u masu yawa. Zai wuya a tashi Kano ba a sa a ce har shekaru dubbanni ko ɗaruruwa da za su zo, wannan labari na wannan mutum yana nan, al'umma da yawa suna ruwaito shi daga al'umma masu yawa. Haka ne? Yawwa. To amma kuma akwai labarin da shi ta gun mutum ɗaya za ka same shi ko ta gun mutum biyu, ko ba haka ba ne? To da wanda aka samu ta gun mutum biyun nan ko ta gun mutum ɗaya, amma kuma idan na mutum ɗaya ne ta iya yiwuwa shi ne ya zauna ya ƙirƙiro abinsa. Da haka idan labarin wato wani ne izo ya faɗa, to sai an ma duba shi wannan ɗin waye shi. Eh? Waye shi? Mutum ne wanda aka saba ganinsa ina zuwa masallaci da'iman na Allah ne, ko wanda yake zuwa irin gangaren kududdufin nan yana nannaɗa wata farar takarda a haka ina nannaɗa ta, eh, ya kunna mata wuta kuma. Nawa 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 za a karɓa kenan? Na mai farar takarda ko na mai masallacin? Saboda wancan shi ta yi in ta hautsina masa bai san yadda zai kawo labarin ba ma, ko ba haka ba? To saboda haka aikin fa da malaman kawo ruwaya suka dinga yi kenan. Ke an samu wannan hadisi a gun wane, amma wane an yadda da haddasa da fahimtarsa kuma da i faɗa wane ne. Ka taɓa jin an faɗa haka? Saboda wannan mutawa labari ne da ya gama ko'ina. Shugaba ne ya zo da wannan. To mutawatiri ke. Bisa ga yan ce balaga majmu'uha at-tawatura. To da haka duk hadisi mutawatiri ya fi kowanne ƙarfi. Sai kuma hadisul ahadi. Yanqasimul khabaru lil ahadi wa mutawatirun wa zi isnadi wa mursalun fa awwalun ma aujaba al amala wa sani li ilmin aksaba. To nan kuma rabe-rabe ne na shi kansa ma samun labarin.
Ce manzan Allah ne ice kaza. Wane ne ya ji zancen? Sai a ce Abu Huraira ne ya ji. Shi kuma Abu Huraira wa iji maganar a bakinsa? Ya ce ai a Araju ne ya ji labarin a gurinsa. Shi kuma a Araju a gunwa wa igayawa? Abu Zinadi ne ya zo ya karatu a gurin a Araju ya ji wannan hadisi. A Araju shi kuma Abu Zinadi, shi kuma wane ne? Abul Yaman shi ne ya zo ya ji wannan karatu a gurinsa. Shi ma ya shi kuma wato sai Bukhari ya ce ni kuma a gun Abul Yamani ne. To kowa an tsaye da shi sai ce ni ma ba ni na faɗa ba, wani ne ya faɗa. Da an tambayi Imamu Maliku, a ina ka samu hadisi kaza? Sai ya ce a ni malami na ne biya mu, Nafi'u ne ya biya mu. Sai a je gun Nafi'u, kai a gun wa kaji? A gun wa kaji? Ko kuma a ce ma tun daga sama sama za a ɗauko, a ce Yahaya ɗan Yahaya Allaisi ya kawo karatu. To kai wannan littafin na Muwaɗɗan nan ko hadisan cikin Muwaɗɗa ƙaga kai ka faɗa? Ya ce a babana ne Yahaya ɗan Yahaya ita fi can Madina i zauna a gurin Imamu Maliku ya koyo Muwaɗɗa a gurinsa. Duk komai a gurinsa ya ji. Ya ji a samu Yahaya ɗan Yahaya, to kai kuma ya aka yi? Ya ce ni ma ba ni na faɗa ba, Imamu Maliku ne ya faɗa mana. A je gun Maliku, ya aka ka rubuta ka ce manzo Allah ya ce kaza? Sai ni ba ni na faɗa ba, malami na ne Nafi'u ya gaya mu. Nafi'u. To kai Nafi'u ya aka yi? Ya ce a ni ma ubangida na ne ya gaya mu, Abdullahi dan Umara. Abdullahi dan Umara ya aka yi kace annabi ya faɗa? Ya ce a gaba na ya faɗa. Ce ga ni gashi ni yake gaya wa ma ƙarewa. Ba magana ta ƙare ba? An je kan magana? To kaga wannan sarƙa kenan. Sarƙa kenan. Wadda salsalan malamai kenan. To yanzu su malaman hadisi sai a ce to yanzu duk waɗannan mutanen a zo a karanta tarihin rayuwarsu. Sai an karanta Ubaidullahi ɗan Yahaya. Da gasken ne babansa ne ma tukuna shi Yahaya ɗan Yahaya? Eh, babansa ne. To sai aka duba sai aka ga shi Yahaya ɗan Yahaya Allaisi ya rasu, shi wannan Ubaidullahi ɗansa ina shan nono. To kaga an samu matsala yanzu, ko ba haka ba? Yanzu wanda babansa ya mutu yana shan nono, a iya samun ruwayar babansa a gurinsa? Ba za a samu ba. Dan kan ya zo i fara magana baban ya mutu. To sai an ga yaushe Yahaya ɗan Yahaya ya rayu, yaushe Ubaidullahi ɗan Yahaya ya rayu. To sai an auda shekarun ma fa, an ga yaushe suka rayu, ko kuma an samu wannan duk sun rayu, sun rayu, amma an tabbatar Yahaya ɗan Yahaya, wato Yahaya bin Yahaya Laisi ya tafi wani gari ya zauna, ɗansa kuma lokacin ba a haife shi ba ana goyon cikinsa za a haife shi. To kaga duk da ɗansa ne, ai ba su haɗu ba. To tun da ba su haɗu ba ko ta ina ya ji? To duk sai an tato wannan. To duk dan amana ce, dan a kiyaye maganar manzon Allah. Saboda dole ɗan adam sai ya gaji labari, dole. Dole ne. Illa dai labarin ya ta'allaka kuma da yaya za a kawo shi. To haka ne. Bisa hati shafa'ati. To koma dai menene hadisai da yawa waɗanda sun kai muƙamin tawaturi. Yawan hadisan da yawansu abin labarin ya kai tawaturi cewa tabbas manzan Allah zai ceto ranar alkiyama. Fil akhirati.
Limuznibil muminina, ga muzunuban mumune waɗanda suka sabo, suka yi sabo. Yasa sabo baya sawa ka ce na kafiri ne. Ana ji ko? Idan yana sallah, yana kalmar shahada, amma ga baki ɗayan ruwan randarsa giya ce, to ba ka da ikon ka ce kafiri ne. Ta ina za ka ce kafiri ne? Sabo daban, kafirci daban. Nisa da aka kawo wani mai shan giya a cikin sahabbai, aka yi masa bulala, aka yi mar hukunci. Bisa kake shan giya. Da aka yi masa bulalan nan, sai je kuma sha kashe gari. Aka zo aka kuma yi mar hukunci, bai ji ba, ba daɗewa je kuma shan giyan nan. Aka kawo shi, wani sahabi ya ce da ɗan uwansa, ya ce gaskiya wani ba ƙaramin la'anta ce a kanka ba. Sai shugaba ya ji shi ya ce kai, karka kuma la'antarsa, shan giyarsa daban, karka kuma la'antarsa. Baka san yana son Allah ba, kuma baka san yana so na ba, to ba ruwanka da shan giyarsa. Dokar Allah dai gashi an tsayan mar, to karka la'ance shi. To akwai muzunubul muminina, ranar kiyama za sai in Allah ya ga dama sai musu azaba da wannan zunubin da mutum yayi. Tunda Allah ya faɗa yana cewa wa wajadu ma amilu hadiran, billahi lazi duk abin da mutum yayi sai ya zo ya ganshi tabbas an kifin record ɗinsa a gun Allah. Wajadu ma amilu hadiran. Wannan kalma tana da ban tsoro. Duk mai imani sai ayan nan ta bashi firgici a gabansa. Wa wajadu ma amilu hadiran wala yuzlimu rabbuka ahadan. Allah ba zai zalunci kowa ba. To manzan Allah zai ceci irin waɗannan masu laifuka. Shi yasa mai ishiriniya ya faɗi wani baiti yana cewa idza shafa an zahat an da zunuban su sa jefa su a wuta, amma saboda ceton manzan Allah sai kuma annabi ya cece su. Allah ya sa muna cikin ceton annabi. Fa an Ummi Habibata radiyallahu anha qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, uritu, Allah ya nuna mun matalqa ummati, abinda al'ummata za ta gamu da shi min ba'adi, bayan nayi wafati, na ga abin da za a yi. Wa safki ba'dihim dima'a ba'din, na Allah ya nuna min yadda shashin mutanen al'ummata za su dinga zubar da jinin shashinsu. Allah kiyaye mu. Ka duba ka gani mala. Yanzu me wannan abin da ake a duniya? Me wannan abin da ake a duniya mala? Rawuka sun zama kamar kiyashi? Har an daina ma ba a ba da labari? A zubar da rawukan mutane. Allah ya ce Allah duk ya nuna masa. Ya ga abin da za a yi. Ya ga kashe-kashen da za a yi. A kashe wancan, a kashe wancan, a kashe wancan. To duk wanda ya kashe wani shi zai dawama a duniya? Zai dawama ba. Shi ma ɗin tafiya zai yi. Fa ahzanani, sai wannan abu ya dame ni. Wa sabaqa lahum min Allah ma sabaqa lil umami qablahum. Abin da ya rigaya ga Allah a gare su, irin abin da ya gudana ga al'ummatai ya gudana a kansu. Fasa'altullaha, sai na roƙi Ubangiji an yi uitiyani fihim shafa'atan. To yanzu kar ma yanzu a ji labari yanzu. Ɗan adam ya yi cara wajen fasaha mana. Fasaha.
Ɗan adam ya yi cara wajen iya bayani, ya iya cara wajen technology da ƙere-ƙere. Amma abin da ɗan adam bai iya ba shine kullum daƙiƙancewa yake akan yadda zai iya zama da ɗan uwansa lafiya. Nan ne ɗan adam yake balidi daƙiƙi, amma bayan nan ɗan adam ba ƙaramin fasaha ce da shi ba. Ba ƙaramin fasaha ce da shi ba ɗan adam. Ɗazun nan wani ɗan uwa yake bani labari, ya ce saboda ƙaƙalar ɗan adam fa yanzu a ƙasashen Turawa, idan an kama ɓarawo ko an kama mai laifi, sai a ce da shi irin abin nan da ake na 'yan sanda, ya sunanka? To in dai ya za a ba shi dama wani abu ya riƙe a hannunsa haka, in dai ya faɗi sunan da ba daidai ba, injin nan zai faɗa ya ce ƙarya yake yi. Zai faɗa ya ce ƙarya yake. Abu kaza, ka taɓa shan giya ko baka taɓa shan giya ba? Ya ce ban taɓa sha ba. Yana cewa bai taɓa sha ba, in ya taɓa sha ko sau ɗaya, sai injin nan ya ce ƙarya yake yi. Sai ya ƙara idan ga wani alam cewa ya lafta ƙarya. Saboda ɗan adam a cikin baiwar da Allah ya masa, a cikin jijiyoyin hannun ɗan adam, Ubangiji ya sa wata jijiya, ita aikinta ta yi motsi in an faɗi abin da ba daidai ba, in dai ƙarya ne. Da haka sai suka haɗa da wannan injin. Shi kuma injin yana, in ta buga sau ƙis kafin sakan ɗaya, injin zai ɗau labari sai alam ya ƙarya yake yi, kuma ƙarya yake yi. Ɗan adam fa ya kai ga wannan muƙamin fa. Ya kai ga wannan muƙamin. Yanzu nan a wannan wayar sai ka buɗe yanzu, ku yi ta yin hira, kana tambayta tana baka labari. Abin yadda ka san almara, kaman wani irin bala'i malam da ya wuce tunani. Kai sallama, salamu alaikum, ce wa alaikum salamu. Da Allah tambaya nake, ina so ke mun kwatance ta ina zan bi in je Goron Dutse. Ya ce ka kama hanya yanzu daga nan, ka bi ta gu kaza, ka bi ta gu kaza, ka bi ta gu kaza, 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 duk ta ma bayani. Wannan abu fa. To da Allah dan turo min map ɗin da zan gani dan in je mana. Sai kaga ta turo map ɗin. Buta nan gurin, buta nan sunan, an kaje gu kaza ka ga unguwa kaza ce, an kaje gu kaza unguwa kaza ce. To da Allah akwai gosulo a hanya ko babu? Ta ce ba gosulo a hanya. Da faɗan adam ya iya wannan abun fa. Ko yanzu nan a map ɗin nan sai ka duba ka gani akwai cunkoso a hanya ko babu. Amma duk da wannan fasaha ta ɗan adam, sai Allah ya zare masa wancan fasaha kuma. Shi dai i faɗa kurum a duniya. Yanzu ga Amerika nan aikin jibge jirage take ta yi kurum a gaɓar tekun ƙasar Iran. Mu kuma daga nan za mu ta jefa addu'a Allah ya karera su. Allah ya karya wannan shiri na wannan mu azzalumar ƙasa da take nema ta afkawa al'ummar musulmi a ƙasar Iran. Duk kowa ya dinga addu'a. Abin da ake fuskanta ba ƙarami ba ne mala. Su ba za su yadda masu la'ila illallah su zauna lafiya ba. Za su zauna lafiya ba. To Ubangiji Allah, Allah, Allah ya karya su. Allah kai ya ba su sa'a. Allah ya kashe su. To manzo Allah ya ce da aka nuna min abin da al'umma ta za ta gamu da shi na kashe-kashe. Fasa'altullah. To sai nace da Ubangiji an yutiya ni fihim shafa'atan yawmal qiyamati. Nace to Ubangiji ka bani ceto, tunda dai kashe-kashen sai an yi shi, sai an yi shi, ba yi ne ba za a yi ba. To ya Allah ka taimake ni ka bani ceto Sai ba shi ceta. Fafa'ala, sai Allah ya ba shi ceton. Wa fi hadisi Abi Hurairata, ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, likulli nabiyyan da'awatun mustajabatun. Kowane annabi yana da addu'a wacce aka yi masa alkawari za a ansa masa ita. Yanzu kamar kai yanzu a ce ga wata ofa daga Allah an baka, ka yi addu'a guda ɗaya tabbas za a ansa ma ita. Da Allah me za ka roƙa? Ce kowa ya zo ya rubuta a sirri, da kaga tashin hankali. Wallahi wani cewa zai shi daloli yake so a bashi. Wani ma cewa zai kawai a yadda wannan yarinyar da yake so kawai aure ta. Shine magana. Wani ya rubuta zaɓe nake so in ci, ko ba haka ba? Kowa da lailarsa, kullum wa lailahu. Wani kuma ya ce kawai in yi kuɗi, ko ma menene ni dai in yi kuɗi. Wani mai ɗan hankali hankali ya ce a ban lafiya. Wanda ya fi hankali ya ce in samu kyakkyawan ƙarshe, ya rubuta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Duk tambayar da aka yi maka faɗi wannan ita ce kan gaba. To manzo Allah da aka bashi wannan addu'a, kowane annabi an bashi addu'a an ce yayi ta, an ansa mutlaka. Wa uridu an akhtabi'a da'awati shafa'atan li ummati. Manzo Allah ya ce to ni ku addu'ar da aka ce na yi ba zan yi amfani da ita a nan duniya ba. Kaji masanin hanya mana. Yace ni na ajiye ta ne akan al'ummata, ranar alkiyama in neman musu afuwa da ita a gurin Allah. Wannan shine annabin mu malam, shine nabiyar rahamati. Wa fi riwayati Anas, ya zo a cikin riwayar Sayyidina Anas, faja'altu da'awati shafa'atan li ummati, sai na ajiye addu'ata dan ceton al'ummata. Wa hadha min mazidi shafaqatihi, wannan shine bayani na ƙaruwar tausayin manzon Allah alaina akan wa husni tasarrufihi, da kyakkyawan tasarrufinsa, haisu ja'ala da'awatahu mujabata fi ahammi awqati hajatina, inda manzon Allah ya ajiye buƙatarsa a lokacin da muka fi koyaushe tafi koyaushe muhimmanci. Ƙwarai mutane da sun san yadda lahira take da ba haka za su dinga yi ba. Jazahullahu anna ahsanal jazai, Allah ya saka masa mafi kyan sakamako. Wa an Abi Hurairata, kuma abin sha'awarsa har yanzu manzon Allah in kana so ka zama mafi kusa da shi to ka fi kowa kyautata wa al'ummarsa, ka dinga taimaka wa al'ummarsa, to wallahi ranar alkiyama sai ka ganka a kusa da annabi. Idan mutum yana so in an je lahira ma kwata-kwata ba zai ga annabi ba, to ya dinga cutar al'umma, ya dinga cutar bayi. To in yana cutar su, don an tashi alkiyama zai ga ɗimuwar da bai taba ganin irin ta ba. Allah ya kiyaye. Wa an Abi Hurairata, an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi, qultu nace, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ma za warada alaika min alwahyi fi shafa'a, a cikin wahayin da Allah yake maka menene ya zo maka na wahayi a cikin ceto, me aka gaya ma? Faƙala, sai manzo Allah ya ce, shafa'ati liman shahida Allah ilaha illallah. Ceto na yana kan wanda duk shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, mukhlisan kuma yana faɗarta saboda Allah, yusaddiqu biha lisanahu qalbuhu Wanda yadda harshensa ya faɗa haka zuciyarsa ta faɗa. Allah ya ba mu imani. Manzo Allah ya ce to duk wanda ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, manzo Allah ya ce zai shiga aljanna. Amma ya zama yadda harshensa ya faɗa zuciyar tasa ta yadda. To shi kuma wannan al-maqamul ma'arifati billahi ke, muqamin sani da Allah. Wannan zuciya malam abin da yake cikin ta ba ƙarami ba ne. Wani lokaci shugaba sai ya ce ku sahabbai na ku saurara, yanzu dan aljanna zai shigo, yanzu dan aljanna zai shigo. Sai aka tsaya ana duba waye, ai sai ga wani sahabi ya shigo. To shikenan sai wani sahabi wanda Allah ya da gobe zan faɗi sunayen sahabban na ya kwanta mu. Sai ya ce to wannan ku har ya kai mukamin da za a ce yanzu shi dan aljanna ne tun daga duniya. Wannan ban Allah me yake yi? Sai ya bi shi gidansa ya kai ma ziyara, yake na zo ne zan dan kwana biyu a nan gidan naka. Amma CID ya zo yi don ya ga me yake yi, bauta yake yi, me yake yi, me yake. Rana ta farko malam da suka dare yi za a kwanta, ya ga sahabin nan ya jawo shimfiɗarsa ya kwanta. Tun da ya kwanta bai tashi ba. Ya tashi ya nafila raka'a biyu ma bai tashi ba. Ya da asuba tashi ya sallah asuba ya shiga harkarsa. Ya ga mutum ne kaman kowa, ba shi da wani ɓoyayyen aiki da yake yi. To wannan da me ya samu wannan mukami? Aka kuma kwana ya ga dai haka yake, in daren nan ya zuwa zai kwance sa ko kenan. Saboda haka ya tambaye shi, me kake yi? Kaji abin da annabi ya faɗa kanka. To ka gani dai da idonka ko abin da nake? Ba abin da nake, kwanciya ta kawai nake. To da ya ga dai ya matsa yana tambayarsa, sai ya ce abin da nake shine idan na zo zan kwanta, ina kwanciya ne babu kowa a zuciyata sai Allah. Ba na jin haushin kowa, ba na shirya wa wani maƙarƙashiya, ba na jin motsin kowa sanda zan jawo fulon kwanta. Nan babban bauta ce mala, babban mukami ne, ba kowa Allah ke bawa ba. Ba shara a zuciyarsa sai haske. Allahu akbar. Wannan kuma yana da wuya fa mala, da wuya. Sai hasken shugaba ya zauna a zuciyarka, wannan nurun nan na shugabanmu, hasken nan mala. To haka shugaba yake sallallahu alaihi wasallam. Ka dinga jin wancan, kana jin wancan hayaniya, ana ɗaurawa, ana kwancewa, ana ɗaurawa, to da sauran tafiya. Ba na jin tunanin kowa zuciyata sai Allah kurum. To Allah ya ba mu hasken zuciya, Allah ya ba mu hasken zuciya, Allah ya ba mu safa'ul qalb, da tsarkar zuciya. Da manzo Allah zaka je na Allah ka sa min haske a zahiri na, ka sa min haske a baɗini na, sa a waje haske, ciki haske. To shikenan. To Allah muna roƙonka Allah kai mana haka. To mu yi salati ga shugaba. Qul huwallahu kafa uku.
Mu karanta ƙul huwallahu ƙafa uku uku dai. Mu karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Duk taƙidin kafirai da Yahudu da Nasara, Allah ya shafe shi. Mu karanta Ayatul Kursi. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ji kan iyayenmu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi adada ma fi ilmin lahi. Salatan daimatan bi dawami mulkillah. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. Ya shay Allah misali a cika da addu'a. Amin. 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 Sallallahu alhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaikum. Alhamdulillah.